Lokacin da likitoci suke bincike a kan shi, don saboda suna amfani da magnet ne, har ma yana kuka saboda abin yana sa wani shiga wani damuwa. To daga baya an nuna yadda su UFO suka kama shi, ya kai ɗan ya ɗan kusan ɗan matashi kaɗan haka. Ga shi ne sun kwantar da shi, suna ta bincike, suna biyo a kan shi, suna ta bincike. So za ga yana zare idon su, to ba abin da ba zai iya yi. So suna ta bincike a kan shi, suna ta bincike a kan shi. So don nuna mutane cewar reality, tabbas haka ɗin yana faruwa.
Amma zan iya masu kallo za su iya gane cewa ɗauke shi da aka yi labari yake bayarwa, tunda ai da aka dawo da shi ba a ba da ke ba, su ba su yi recording yadda suke bincike akan shi ba, kamar labarin da yake bayarwa shine aka imitating ake nunawa. Kar mutane su tunani to ya aka yi aka je aka ɗauko aka wannan, kamar labari ne da yake bayarwa.
Haka ne.
Yawa.
So saboda haka ya an kama shi ba su ɗaya ba su biyu ba shi ma. So sannan bayan haka akwai wani su suna aikin gandun daji ne. Suna jin su biyar sun je bakin aiki, suna cikin mota suna tafiya, sai kawai sai ga jirgin UFO ya zo nesa da su haka. Sai suka yi parking suka tsaya. To ɗaya daga cikin su sai ya fitar da kanshi, ya kalle sai ya buɗe ƙofa, sai ya fita, sai ya tafi gurin jirgin. Yana zuwa kuwa sai wani haske light ya ɗauke shi, ya sama da shi, ya buga shi a ƙasa. Su sai suka tsorata, sai suka gudu.
Sauran.
Sauran. Tun da ma'aikatan gwamnati ne na Amerika, da suka gudu su UFO suka tafi da shi, sai suka je gida suka ba da labari, yau za a gan shi, gobe ba za a gan shi ba. Sai aka ce ai sun je sun salwantar da shi ne, sai aka kama su aka kulle su.
Okay. Ana zargin su kenan.
Ana zargin su. To bayan kulle su, su UFO da suka kama shi suka je suka sa shi a wani wuri, gurin suka ina abin da gizo-gizo yake tara kudaje da kwaruna.
Na gane.
To haka suka yi wannan wurin, suka tara abubuwa, duk wanda suka kai shi ba zai iya kamar magnet ne wurin, ba za ka iya ba ka da kuzarin da za ka iya abin nan. Kuma abun kamar raga ne, ko da ka ce za ka fita za su iya sani su kama ka. To yana ciki sai su UFO ɗin sai suna bacci su biyu. Za a gan su, wato suna kai da ganin halittar su ka san ba ɗan adam ba ne. Nan wuyansu da wani nama nan, za ka zurma hannu nan, ga su nan kuma abin da ya kai ba kyan gani dai. So suna bacci cikin wani rami ne suka kai shi, amma jirgin su na sama haka, saman wannan ramin dutse din can, shi ma don wajen Arizona ne a na America. To shine sai ya tashi tunda ya ga suna bacci. To sai suka sa hoton fake na UFO, za ga kamar UFO ne amma an yi design wani abu ne aka ɗan kera haka. Sai je kama jikin shi ya ja ya ga abin da ke daga cikin shi, sai wani ruri ya tashi, sai su suka farka. To shi da su ya fita yana ta kamar iyo, yana gudu, yana kamar iyo, da yake rami ne kamar mai zurfi haka mai tsayi. Nan ku suka gane, suka je suka kamo haka, suka kamo ƙafafuwan suna jin shi ci ya ji ciwo fa. Suka je suka sa shi a nan wurin jirgin, akwai wani abin da suke bincike kamar gado, suka buga shi a kai.
To akan wakala, duk da shirin mun alƙance shi ne akan mutanen da aka kama, mun samu kusan mutum uku na huɗu. To muna so yanzu bari mu je kanka saboda yanayin lokaci, ba full story din muke so.
Kafin a zo Eh, kafin a zo kaina akwai mu guda biyu muhimmai wanda ya kamata. Akwai shi wannan ɗin, bayan sun kama shi sun yi bincike a kan shi, don Lokacin da suka danne shi, don yana da ƙarfi, ƙarfa ne, har ɗaya UFO ɗin ya mare shi a fuska, suka danne shi. Bayan sun gama bincike, after 5 days, sai aka suka je suka yarda shi. Shi ne aka da aka tsince shi. Amma ko da aka ya dawo, yan jarida sun so su yi interview, yan uwan shi ma sun so su yi interview da shi, yan jarida sun so su yi interview da shi. Bai san inda kan shi yake ba a wannan lokaci ɗin. So akwai wata ana ce mata Sayyida. Ita shugaba ne, yar Britain ne.
Amma kuma Sayyada?
Sayyada ma'ana ai ana nufin ta kamar leader ce.
Na'am. Amma sunanta fa asali?
Eh, to forget the name.
To shi ke.
A ita tana da shekara 58, amma an kama ta lokacin da tana shekara 52 ne. Tana ba da labarin cewar ta ga wasu halittu sun zo sun kama ta. So ba a ganta ba, ana ta neman ta har wajen awa 4 ba a ganta ba. To shi ne ta dawo ta kasa bayani saboda ta ɗimance. To har ta zane irin halittun, ana ƙaryata ta, ta zana, ta ce ga irinsu da jiragen su, duk za mu nuna a ciki. To ita saboda abin da zai bada mamaki shine ɗauki hankali, ita an kama ta sau ɗaya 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 har sau 50. Jikin tana nuna a jikinta za ka ga tabo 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 inda suke sa wasu na'urorin suna zuƙan sinadari, wasu sinadarai, kamar especially sinadari na burtun, suna zuƙa a jikin mutum wanda suka kama shi. Saboda me? Saboda suna haɗa halitta irin nasu.
To mun ji nata.
Yauwa. Sannan a ni kuma lokacin da suka kama ni suka ɗauke ni.
A wani shekara?
70s.
Na'am.
Lokacin da suka ɗauke ni, ni dai kawai na waye gari kawai na ga haske kawai, sai kawai na ga kawai an ɗauke ni kawai, ban san kuma a ina nake ba.
A gida ne suka ɗauke ka? Kaga sauran kamar wasu a bayan gari ne, wasu a gida ne, ko bayan gida sun ji?
Ba a gida ba ne. Sai na ga kawai ban san inda nake ba. To mun waye gari kawai a Europe, a Turai, can wajejen Ingila. So babu yadda zan yi, na tsinci kaina a cikin wani irin yanayi, ba yadda zan yi. So ina ganin ma da farko kamar ko na mutu ne na dawo, ko wani irin kamar na ɓulla lahira ne.
Kana da ɗan shekara nawa a lokacin?
Eh, zan kai irin shekara wajen 25 haka. To ka san da suka ɗauke su kai ni can wajen Ingila. So mun sun sa ni a makaranta, mun je mun ta karatu. Daga baya suka ce za su mai da ni Saudi Arabia.
Makarantar me suka saka ne?
Na Turawa, na Turanci ne. So a nan suka koya mini abubuwan da suka shafi chemistry, physics, da abubuwan da suka shafi geology da geography da dai sauran su ilimai ɗin wanda lokaci ba zai ba da mu ta bayani ba. So mun dai karatu sosai a nan. Sai suka ce to za su tafi da ni Saudi Arabia, zan je yi master degree.
Da wani yare kuke magana?
Da Turanci. Amma kuma akwai wani yare da suke yi. Sai dai wani lokaci karatun da muke yi ba magana ake ba, da kyamara ne. Amma kyamaran doguwa ce, ba irin guntayen kyamara ba.
Irin wannan naku.
Yawa, doguwa ce kyamaran. So don wanda suka ɗauke ni mutum biyu ne. Turawa ne. Su biyu ne. Amma bari in ɗan maida mu baya, don a lokacin ina yaro, ina primary school, ina aji biyu, ran kasuwa, ran Asabar. To kasuwan garinmu na ci ne ranar Juma'a. To ran Asabar sai suka Sai na zo na ga, sai na ga turawa, sai na ga wasu turawa haka sun zo cikin kasuwa, suna yawo haka.
Suka ɗauke ka.
Sai suka same mu, mu taron yara za mu kai kusan 20 ko da wani abu. Da suka zo kawai ne suka cafke duk yara, suka gudu. Suka ta min tambaya da Turanci, wasu wanda na sani in ba su ansa, wanda ban sani ba sai na yi shiru. To bayan sai kowa ya gudu, daga baya sai suka sake ni tun ban gansu ba. Wannan shi ne first
Za ka iya tuna tambayoyin da suka yi maka?
Ya, sun tambaye ni aji ina ne karatu, nake karatu primary, na gaya musu sunan garin mu Mutum Biyu, Mutum Biyu one primary, Mutum Biyu one. Shi ne suka ce mini aji nawa nake, na gaya musu. Wasu subject kuke, na gaggaya musu. To abin matsalan da na yi fahimta shi ne saboda lokacin da ni nake aji biyu, to ɗan aji uku ana musu science. To ina son science ɗin, sai in je gindin window ina jin me suke yi. To na daɗe ina yin haka, sai malamin ya ce to a in shigo. To amma ba ajinmu ba ne. Sai in shigo lokacin da su yi science, sai in gudu daga ajinmu, sai in zo, sai in shigo ajinsu. To wannan ya sa nake son science da sauransu. To sun yi tambaya a irin lokacin da suka kama ni din a lokacin a kasuwan garin.
To su yaran da suka koma gida ba su faɗa cewa an ɗauke ka ba?
A'a, ai kama ni kawai suka yi a kasuwa. Daga nan bayan sun yi tambayoyi sai suka sake ni, sai suka ɓace.
Yana nufin ai tunda kuna da
Eh, an ga ta bayani mana cewar an kama ni, an kama ni. So da ina shiga cikin aji ina ji, sai aka zo aka nuna mana majigi cewar lokacin da aka ce duniyar wata, ina daga cikin wanda suke gaba-gaba. So son science ya ɗauke ni, domin duk abubuwan da suke yi suna da full information akan rayuwarka ne gaba ɗaya. Su suna bibiyar rayuwar mutum ne, bibiyar rayuwar mutum ne. Abin da yasa suke ɗaukar mutane, ba kowane local suke ɗauka ba. Akwai wasu sinadarai a jikin mutane, wasu ɗaiɗaikun mutane, sannan suna amfani da wannan sinadarai da kuma girman ƙwaƙwalwar mutum. Idan kai intelligent ne, kana kuma da wannan sinadarai, suna amfani da ƙwaƙwalwa, girman ƙwaƙwalwa da kuma wasu sinadarai a jiki. Ni ina da sinadaran guda tara.
To su suka gama kenan.
Eh, ina da su guda tara. So akwai Albert, wanda shine masanin physics wanda har aka bashi kyautar Nobel. So Bayahude ne, dan German, amma lokacin da Second World War ya gudu ya koma America, America suka karɓe shi saboda very intelligent, mai ƙwaƙwalwa ne, mai ilimi ne.
Albert.
To akwai wani sinadari wanda mafi yawancin mutane kashi 1 bisa 10 suke da shi, shi yana da guda tara. To suna kama mutane ne, ba kowa suke kama ba, wanda suke da wannan, saboda suna zuwa su har haɗa sinadaran su fitar da halitta irin wanda suke so.
Ah, kimiyya kenan dai.
Yawwa. So wannan kenan. To bayan haka ya wuce, shine ko Bayan lokacin da muka je class 3, shine jirgin sama mai sauka ungulu ya zo bayan gidanmu, wani kogi ana ce mai Taguru, ya zo ya sauka.
Sun kai ka Saudiya.
A lokacin nan ina daga cikin wanda suke gaba gaba. A wannan lokaci sai zamana ana bazara ne, zafin rana, sai cikin azumi, sai na duba agogo, ina da agogo lokacin, sai na ga 12 da minti 17. Lokacin da suka zo kenan, suka gama binciken su, sai suka tashi.
Turawa ne?
Turawa ne, to guda biyu. To bayan haka ne, bayan wannan shekaru ne, ba da daɗewa bayan aka kama ni. To lokacin za mu koma lokacin da muka kai ni Saudi Arabia, akwai makaranta na addini ne, Larabci ake da harkokin addini a ciki, amma ana Turanci ɗin ma.
Makarantar nasu ne?
Nasu ne.
Okay, ba.
Amma ka san mun taɓa nuna wani wasu UFO 'yan Saudiya wanda har ana sallah wani kalla.
Ya juya ya ga idon shi wani haka.
Yauwa. So saboda haka na yi master degree a nan. To sai suka ce, sai na ce musu na gaji da karatu.
Master degree akan me kai? Akan wani fanni? Akan wani fanni kai master?
Psychology ne.
Okay, na.
Sai suka ce, sai na ce na gaji da karatu, sai suka ce a na yi haƙuri. Daga nan ne sai suka ɗauki ni suka kai ni between American and Russia.
Shine na ce ma wani ya tambaye ni wai a intanet na ce an kai ni tsakanin Amerika da Rasha.
Bayan kuma shi
Bayan Amerika na yamma, Rasha na gabas. Sai na ce, ka karanci geography ne? Ya ce a'a. Na ce, to ai tsakanin Amerika da Rasha kilomita 4 ne.
Haka ce.
Ka san Alaska? Alaska ai da ƙasar Rasha ne. Amma yanzu ba ƙasar Amerika ba, Amerika ta saya. Akwai dankararren gas a ciki wanda Rasha ba ta san da wannan gas ba, da ta san da ba ta sai da Amerika. Akwai sanyi a Alaska. Ana wata 6 wani lokaci a gefen Alaska, rana ne kawai za a yi ta, a yi wata 6 sai dare kuma za a yi ta.
Malam Yushau Albani, da yake ba za mu je into details ba ne, a wannan shekarun da kai da shekara nawa kai da su kafin su dawo da kai?
10 years.
To bayan ka dawo, ya ka iske mutanenka?
To wasu suna cewa a ina na tafi, wasu suna ganin cewa na musu bayani, wasu suna yadda, wasu kuma kai masu yadda ma fa ban yanzu ba su ma yadda ba.
Ka iske iyayenka da rai?
Kwarai sosai.
To
To abin da na ce musu, karatu na je kawai. Eh, na ce iyayena karatu na je. To amma ka san matsalan? Bayan sun dawo da ni, ba su daina bibiya na ba. Lokacin da nake aiki a FRCN na Radio Najeriya Kaduna.
Kaduna, eh.
So akwai lokacin da na ce maka ai sun ce mini idan ka wanda zai ci gidan rediyo akwai newsroom, ɗakin labarai da ake haɗa labarai. So da tsakanin newsroom in za ka fita mutum ya tafi, akwai studio 4, shine babban studio da muke ake recording da sauran. So a tsakanin nan suka ce mini za a zo a rasa kuɗi a gidan rediyon ku kwata-kwata. Kayan ni da nake duk wani correspondents ɗinmu, all correspondents ɗinmu 36 na Nigeria, nake ba su kayan aiki.
A lokacin.
Eh, don na ƙarƙashin News and Current Affairs. So sai suka ce mini requisition muke rubutawa ranar duk ranar Monday, Alhamis ne muke abin ran Monday ne muke rubuta requisition. So sai suka ce mini rubuta Alhamis da Juma'a, Litinin da Alhamis. Saboda su UFO suka gaya mini. Sai na ce musu me dalili, suka ce in dai ba su ce mini ba, sun dai gaya min za a rasa kuɗi. Shikenan, shi manajan mu bai sani ba. Lokacin manajan mu ana ce Mr. Alan Ego. Shi Kiristan ne, na biya addinin Almasuni. So sai in muka rubuta requisition ranar Monday, sai in kai mai, sai ya sign, sai in je store, sai in karɓi kaya. So ranar Alhamis ma sai in rubuta, sai in bashi, sai ya sign, sai in je in karɓa. Sai da ne wata 6.
Kana yi wannan aiki.
Ina wannan. Akwai muna da extra room, wato office wanda ba amfani da shi. To kayan da na karɓa ran Alhamis nan nake zubawa. To aka yi wata 6, sai kaya ya ƙare a store. Sai mun je mun yi request a cash office. Sannan an ba mu kuɗi, sai mu je kasuwa mu sunan Central Market kayan da ake labarai da sauransu. Muna amfani da activities, muna da amfani da abubuwa kamar 11 a lokacin. To ranar nan sai na zo da sassafe office, sai ya ce a kira ni, sai ake kira ni, sai na shigo office, sai ce in kulle office ɗin daga ciki. Na kulle daga ciki, sai ce mini shiru, ya ce, "Yushau, ka gani ne gashi matsayin manaja, gashi yanzu gaba ɗaya ba kuɗi a gidan. Dama cash office suke ba mu kuɗi, su ma mun je cash office babu, ba kuɗi ne gaba ɗaya a gidan. Yanzu ya za mu yi?" Ni kuma ƙaramin ma'aikaci ne, shi kuma ogana ne. Sai na yi dariya, sai ce, "Yushau, ina gaya maka ga halin da ake ciki kana dariya." Na ce, "Sir." Na ce mai zo. Sai in zo, na ce, ya ce, na ce mai eh.
Ya biyo kake.
Ya biyo ni. Sai na buɗe ƙofa, sai ya bi ni. Da ya gardama ba, sai ya bi ni. Ina zuwa na buɗe wancan ofis ɗin, sai ya ga dukka abin da muke amfani gashi nan tari guda jirgi guda.
Abin da ake buƙata.
Za mu yi wata 6 fa na ina tara.
Ƙwarai kuwa.
Ba wanda ya sani daga Allah sannan sai ni. Sai ce mu koma ofis, sai muka koma ofis, sai muka zauna. Sai shiru, sun koyar da kanshi, sai ce, "Kai, ni ban san ma me zan gaya ma ba." Sai na ce masa, ai na gane alaman kamar ka zai kare a store, shine Nake sa requisition ran Alhamis ban da wanda muke karɓa Monday, amma shi ne manager fa shi ke sa hannu.
Ke san an mantar da shi.
Sai suka hana shi ya gane menene.
An mantar da shi.
Shi ma storekeeper din da ke bamu kayan, shi ma sai suka ɗauke masa tunani.
Hankali Allah.
Ya kuke karɓin kayan Monday kuma kuna karɓa Alhamis? Har wata 6 ba su iya sani ba. To ban gaya masa reality me yake faruwa ba. To wannan shine lokacin da suka zo FRCN su.
Na yi magana da wani ma'aikacin FRCN dangane da tarihinka, sai ya ce eh, su kansu suna mamakin wani ɗabi'u naka, kuma kakan so ka keɓe kai kaɗai. Me yasa?
Yes. Yes, wato abin da yake faruwa shine duk wanda suka ɗauke shi suka je suka yi bincike a kan shi, zai zo zai zama baya son disturbing, bai son hayaniya, ya fi so ya rinƙa yin abubuwa haka a keɓe ko secretly. So wannan ɗabi'a ne, duk wanda aka ɗauke shi haka ne. To don da na zo FRCN ma, tun da na zo FRCN, sai wata rana sai wasu mata, akwai tun da muna aiki da mata, sai wasu mata sai suka gana ina dariya, sai suka gayyato mata, "Ku zo ku ga gashi na dariya." Wai ba su taɓa ganin ina dariya ba, ka gani? So irin wayannan abubuwa suna faruwa. Duk wanda suka ɗauke za ka ga zai son da hatta da iyalin shi, hatta ma da yaran shi, za ka ga wasu abubuwa sukan canja da sauransu. So wannan duka wanda aka ɗauka suna da wasu abubuwa wanda suke faruwa da su na rashin
Saboda yanayin lokacin muka tambaya na ƙarshe, amma za mu ɗora a shiri na gaba, ba mun gama ba kenan. Bayan ka dawo ya zama kana da karatuttuka na abu da ba zan manta ba, ko wani shiri da muka yi da kai a Liberty TV, ko wani da ya kira mu, ni ko daga Sudan ne, na dai manta ina ne, ba dai na Najeriya ba ne, ya ka ce mishi in yana son encyclopedia volume kowane ya maka tambaya za ka ba shi amsa, kuma abin yana kwakwalwanka har yanzu. Ka ba da wannan daman?
Ah, ai it's knowledge, ai because it's knowledge, ai ilimi ne. So ilimin da suka bani bayan wanda da ne na yi da kuma wanda suka zo suka bani, ai ka ga na ce musu karatu ya ishi ne, na gaji da karatu. Suka ce ba abin da yasa suka ɗauke ni suka yi ni tsakanin Rashi da America, sun kai ni wani wuri ne, kamar kana jin labarin Kuru a Jos, inda ake kai mutane ke sanin makaman aiki. To sun kai ni nan ne kamar matsayin Kuru, akwai mutane daban-daban a gurin wanda suke koyarwa, wato sanin makaman aiki, yadda za a yi abubuwa na rayuwa da
Ban ma katse ka ba, in baka manta ba, wani ya kira mu daga Plateau, ya ce abin da kake faɗa shi ya taɓa ganin irin wannan halitta a dutse, sai dai kusan kwana 20 bai san hayyacin shi ba.
Haka ne.
Eh, in ban manta ba, a jikin.
So kuma daga cikin ilimin da suka bani akwai ilimin ru'uya, mafarki.
Yes, shi ma na so maka wannan tambaya.
Yau wato fasarar mafarki, ko da mutum ƙarya ya tsara ya ce ya yi mafarki, to na fasara mai sai ya faru haka.
Eh, ya faru da mutane da yawa.
Eh, kamar wata a Ghana wacce ta ce ko sun samu matsala da mijinta, sai na ce masa to, na ce mata za su rabu.
Eh, ƙwarai.
So kuma ƙarya ne ta yi. To daga baya kuma aka samu wannan matsala.
Ta yi confessing, ce ita kuma mafarkin ƙarya ta ƙirƙiro, kuma kace dama ka faɗa sharadi, kace duk wanda ya kira a waya ya ce ga mafarkin da ya yi, ko da ƙarya ne, in ka fassara fa sai ya faru. Kuma mafi yawanci wanda suke kallon mu a lokacin abubuwa sun faru. Wai masu kallon mu, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Akwai tambayoyi da yawa wanda yake na so zan ma malam, masu ɗimbin yawa dangane da rayuwarsa da kuma abubuwa wanda yake ni ya faru a gabana na gani, wa'insu kuma ya faru da su, su ma shaida ne. Amma a jira mu a shiri na gaba in Allah ya so ya yarda. A madadin abokan aiki na Salisu Umar nake cewa ci da kallon Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, ana commenting. Mun gode.